Dakta, kai tsaye za mu shiga neman shawara ta wani matashi da yake cewa, "Assalamu alaikum, ina yau malam fatan alheri. Malam, ya kamata a yi jan kunne musamman ga iyaye mata da suke shirin aurar da 'ya'yansu." Yake cewa, "Malam, yarinya ce na gani na ce ina so, na tura iyaye na, aka bi dukkan hanyoyin da ake bi na neman aure. Amma malam, a cikin auren sai aka ɓoye mun cewa wannan yarinya tana da wata ɓoyayyar matsala ta rashin wani ɓangare daga jikinta." To ina ganin sai na sa waya ta shiru ko kuma na sa ta rawar ɗari, saboda daga zaman mu saƙonni sun fara shigowa. To ina ganin yanzu ta shiga rawar ɗari. Sai yake cewa, malam, tana da matsala na rashin wani ɓangare na jikinta wanda ni an ɓoye mun wannan matsala. Ya yi rubutu mai tsayi. A cikin rubutun nashi har yanzu ya ci gaba da cewa ya faɗi matsala, yake cewa nononta, ma'ana mama, guda ɗaya ne da ita a ƙirjinta, ɗayan ƙarami ne kamar na ɗa namiji. Da iyayena, yana magana akan cewa da shi iyayen da ya santa ya ɗauka tana da guda biyu ne, amma wallahi malam, duk wata mu'amala ta auratayya baya jin daɗin yi da ita. Sannan kuma tun daga nan ya ji ta fita a ransa gaba ɗaya. Sai dai ba zai iya nuna mata cewa baya ƙaunarta ba. Sannan kuma ci gaba da cewa a harkar neman aure babu abin da abu ɗaya na kyautatawa ko sauƙi da aka yi mishi. Yana nufin ɓangaren iyayenta ba a mai wani ragi ko rahusa ba. Sannan ya ce abu na gaba shine ba zai iya sanar da iyayensa ba, saboda idan ya faɗa musu za su ga kamar irin ya tona mata asiri, kuma in ya ce zai rabu da ita, za a zarge shi cewa sai bayan ya aure ta, sai bayan ya maida ta bazawara ya sake ta. Amma a haƙiƙanin gaskiya shi dai yana ganin iyayenta sun yaudare shi.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Farko ya kamata ya fahimtar abubuwa wanda suke a cikin alakar auratayya. Shi kamar abin da ya maganar mama ko nono ko abin nan ɗin mace, ya ɗaya daga cikin farkon abin da yake jan hankalin namiji zuwa ga mace, ya daga cikin abubuwa muhimmai. Shi yasa har ma wato akwai rubuce-rubuce da yawa wanda suke masana halayyar ɗan adam sun yi akan waɗannan misali abubuwan. Akwai ɗaya daga cikin littafin The Chemistry Between Us, akwai ina kiran sun akwai fassararsa a Larabci, Alkimiya Bainana. Wato wannan chemistry kamar shine mayan ƙarfe da yake jan namiji zuwa ga mace, me yasa da ya sha'awarta, me yasa da yi. To ɗaya daga cikin abubuwan da suke cewa yawanci namiji yana yin magana ne da wannan ɓangaren, ba wai da hankalinta ba. Saboda haka ya zamanto namiji yana tunanin cewa ya samu irin wannan, to wannan wani abu ne da ya zamanto ɗabi'a. Shi wannan littafin The Chemistry Between Us, idan mutum ya karanta, dama sun yi magana ne akan love, sex and attraction guda uku, wanda littafin ya sananne, ina jin ba wai ɓoye ba ne, waɗansu profesoshi ne manya suka rubuta akai, kuma akan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Saboda shi wannan ɓangaren da shi wannan bawan Allah ya magana a kai, wato yana aika da namiji ya gani a ɗabi'ar namiji, wannan shine yake aika saƙo zuwa ƙwaƙwalwar mutum. Wannan kwakwalwar shine zai motsa wani wato chemistry, wato chemical ne a jikin mutum wanda za su motsa sai su gaya ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa sai ta yi sha'awa. Wannan sha'awar sai ya sa namiji ya ji cewa yana sha'awar mace, wanda ake kiransa oxytocin, wanda su tura Musa irin abin nan ko wance masu binciken ɗan adam sun faɗi wannan. Kasancewar ya ji cewa ta fita daga ransa, wato abu ne da yake misali sananne. To amma shin wannan rashinsa yana janyo raguwar samun jin daɗin alaƙa tsakanin mace da namiji?
Kuma wannan gaba ɗaya masu bincike sun yi ittifaki akan cewa baya yi. To amma kasancewar ya sa wa kwakwalwarsa cewa sai da wannan sannan zai gani, sannan zai yi, to wannan sai ja masa kan cewa tun farko wato ya riga ya sanya wa zuciyarsa cewa ba zai yi ba.
Ya karya.
To saboda haka sai ji babu sha'awar waɗannan abubuwan.
Na'am.
Saboda haka shi wannan abu na farko kenan. Muka ɗauko ɓangaren addini.
Na'am.
A ga ɓangaren addini, shi yasa malaman fikihu gaba ɗaya ba su sa wannan a cikin matsalolin da ake iya raba aure a ciki ba.
Ƙwarai da gaskiya. Sosai.
Kaga misali kamar hauka ko albaras misali, ko waɗansu abubuwa da misali wanda namiji ko mace ko innini ko mace ce ya zamanto a matsayin wato gabanta akwai waɗansu abubuwa ko afalo ko kashi ko wani abin nan ko ƙaho ko wani abin nan, ba a sa shi ba a cikin waɗannan abubuwan.
Mm. Mm. In namiji ne ko in ne ko kaza. Mm. Na'am. Wani tsiro ko kaza, na'am. Mm. Na'am.
Dalili saboda baya cikin abubuwan da yake rage jin daɗin kusantar mace da namiji.
Mm. Namijinta.
To amma yana daga cikin abubuwan da kuma suke motsa sha'awar namiji.
Na'am.
Na fatan an fahimci wannan.
An fahimci wannan.
Dan wai ya zamanto in zai fahimci al'amura, ya fahimce su yadda ya kamata.
Mm, yanda ya kamata, na'am.
Kuma misali da yake faɗar haka, ai misali zai iya aurenta bayan shi akwai wata bayan shekara 10, maimakon misali in ba haihuwa take ba, sai koma sai motsi, misali sai rinka koma yana koma yana koma, saboda zai zamanto wato sinadaran da suke sa shi wato ya zamanto girma sai zamanto su rinka raguwa.
Mm. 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 Kenan. Mm.
Manufa kenan idan bayan sun shekara 10 da shi da ita, sai ya ji kawai ta fita daga ransa, sai ya sake ta.
An samu matsala.
Kaga waɗannan abubuwan duk abu ne da mutum ya yi tunani, saboda mace ba za ta ci gaba da zama har abada akan waɗannan abubuwan ba.
Na'am. Mm. Mm. Akwai lokaci da na'am.
To idan ka ɗau ɓangaren musulunci, ka ɗau ɓangaren yanci halayyar ɗan adam, akwai wannan.
Mm.
To misali shi matsalarsa na farko, kalmar da zai ce misali iyayenta sun yaudare shi, babu wannan yaudara a ciki.
Na'am malam. Mm. Mm.
Dalili saboda baya cikin abubuwan da misali da ya zo ya ce musu sharaɗi cewa sai tana da cikakken misali mama sannan yake son ta, su kuma suka ce eh tana da shi, amma shi ya gani ya ce yana son ta, ya kuma watakila ƙwara mata ido ya ga iya abin da ya gani, sannan kuma ya aure ta.
Mm. Nono ko Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Kaga zancen a ce iyayenta sun ha'ince shi, babu wannan maganar a ciki.
Mm.
Ya kamata ya zamanto a nisanta waɗannan abubuwan.
Na'am.
Mutum ya aure ta amma waɗansu abubuwan ba su yi masa ba, wannan ana yi a koyaushe.
Mm.
Ita ma kamar yadda mace za ta iya auren namiji tana zaton waɗansu abubuwa, bayan ta aure shi ta fahimci kan cewa waɗansu abubuwan ashe ganin dare ta yi misali.
Sai ta gano. Mm. Na'am. Kuma haka nan sai ta yi haƙuri a ci gaba da zama.
Sai ta yi haƙuri, yawwa.
Allahu akbar. Na'am.
To wannan na biyu kenan. Sannan abu na uku, ita matsala, tunda wannan misali matsala ce da yake to matsala kala biyu ce.
Mm. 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 Eh, matsala ce gaskiya ne malam.
Akwai matsalar da ake warware ta, akwai wadda ba za ta iya warwarwa ba.
Mm. Mm.
Sai mu tambayi kawunan mu, wannan matsala ana warware ta ko ba a warware ta? Wannan matsalar ana warware ta cikin sauƙi, babu wani abin nan.
Na'am. To ta yaya malam? Na'am.
Wannan shi kuma kaga zaka koma wajen likitoci ne.
Mm.
Akwai allurai da ake yi ya zamanto ya rinka girmama shi, yana girma yana girma yana girma.
Mm. Na'am.
Saboda kamar yadda na faɗa, waɗannan sinadaran na oxytocin ana iya sa su yadda za su zamanto suna motsa suna motsa har ya zamanto ya girma.
Mm. Hormone da sauran. Mm. Mm.
To kaga za a iya samun wannan, tunda idan har misali yana son ya kyautata iyayensa saboda baya son su ji, yawwa.
Za a iya samun wannan. Mm. Kar ya maida su ƙananan mutane bayan sun karɓa aure kuma a ce.
Ita ma kuma in yana son ya riƙe amana yadda misali zai iya aurenta, sai ya zamanto wata matsala ta same shi misali, wata matsala kwatsam ta samu, matsaloli na samun mutum, ko mutum ya ƙone rabin fuskarsa ya ƙone.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Na kaga misali in ya ga bata gudu ba ta ci gaba da zama, kaga wannan wani abu ne.
Mm. Eh. Na'am. Mm. La ƙaddara Allah a yi hatsari ya zama gurgu, komai sai an mai sai an kwanta.
Ko kuma ya zama gurgu ko wani abu, ko kuma alakarsa karfinsa na namiji ya ragu saboda wani dalili da yanda,
Ya ragu. Na'am. Mm. Ko ciwon suka ko wani abu da ciwo ko wani abu ya sa.
yawwa.
Mm.
To kaga idan bata gudu ba zai ga cewa ta yi mara halacci sosai, kuma watakila ta dage har sai ya samu magani na waɗannan abubuwan.
Mm. Alai gaskiya ne. Mm. Na'am.
Kaga wannan za ta ƙara kima.
Mm. Kuma ana samu a wajen mata da yawa malam.
To ita ma idan ya mata haka, to kaga kenan yana nufin cewa ya taimake ta.
Mm. Zai ƙara kima a idonta. Allah.
Saboda zai iya zamantowa ya ce ‘yata ce ta samu wannan matsalar, to zan so ya zamanto kawai a sallamo min ita, ko shi ya ɗauka misali Allah ya bashi tsawon rayuwa har ya haifi ‘ya'yar tasa ta girma ta samu wannan yanayin,
Mm. Mm. Ba zai ji daɗi a sako ta ba malam.
kaga ba zai ji daɗi a sako ta ba.
Tabbas.
Saboda haka a yi tunanin neman magani.
Mm. Mm.
Kuma ta san cewa dama ba za ta haihu ba, kaga sai a bata rikon 'ya'ya.
Kuma sai ta yi haƙurin zama da abokiyar zama. Na'am.
Zai zamanto ta ribaci cewa gashi nan ta yi aure kuma ta samu waɗansu 'ya'ya, maimakon aje a yi wa wani rufa rufa ya je sako ta.
Allah ya saka da almana. Nuna mana cewa kamata mu je hutu rabin lokaci. Insha Allah kafin mu kai ga amsa waya ta gaba ko karanta sako na gaba, za mu je mu dan huta. In mun dawo sai mu ɗora. Yan uwa masu kallo, za mu tafi hutu rabin lokaci nan shiri da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. In muka dawo daga hutu rabin lokaci, insha Allah za mu ƙara karanta wasu matsalolin ko mu sake ɗaukan shawarwari daga bakin shi dakta. Sai mun dawo.
Bani shawara yau.